Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abokan hira, barkanmu da warhaka. Ya ibada, ya kuma muka daɗa ji da wannan annoba da ta addabi duniya? To Allah Ubangiji ya yanke mana ita, ya kawo mana ta, kuma ya karɓi ibadunmu, ya sa muna daga cikin waɗanda za a gafartawa a wannan wata mai alfarma. To kamar dai yadda kuka sani, abokan hira suna nan suna ta gabatar mana da abinci kala-kala waɗanda suke da ƙayatarwa kuma suke da ɗanɗano a baki. To yau ma kicin ɗin namu ya samu baƙuncin wata babbar baƙuwa wadda take 'yar ƙasar Ghana ce amma tana zaune a Amerika. Wannan baƙuwa tamu kuma ita ce Inna. Inna ta gabatar mana da wani abinci mai ƙayatarwa wanda kuma yake da muhimmanci musamman ga marasa lafiya. Kuma in Allah ya yarda za ku ga yadda ta gabatar mana da abincin, kuma ina sa ran kuma za ku gwada, don ni kaina wannan abincin yadda na gan shi lalle lalle ina so in gwada shi in ci in ji ya yake. Dan abincin ba wai wani mai wahala ba ne, sassauƙa ne, kuma ina tabbatarwa insha Allahu kowa zai iya yin shi. To ina abokan hira na godiya ga wannan muhimmiyar gudunmuwa da kika bayar. Allah ya saka da alkhairi kuma ya bar zumunci. A ci gaba da subscribing ɗin tashar Abokiyar Hira domin muna da muhimman abubuwa da za mu dinga kawo muku. Mun gode ƙwarai.
Abokiyan fira. To yau kamar yadda na miki last na gaya miki, in ina da na samu lokaci zan yi miki wani abinci simple ne amma yana da daɗi kuma yin shi ba wani mai wuya ba ne. Wanga gari ko kenan kuna kiran shi garin kwaki. Shi wannan green pepper ke ga, red pepper ke ga, yellow pepper, albasa, spicy ke ga, toast ke ga. Wan muna kiran shi mamoni, ban san yadda kuke kiran shi ba. Wan kuma tomatoes ne amma nikake da tankwa. Wan kuma tankwa ne keke. Wan kuma ya sunan shi, kifin gwangwani, wanda bai san shi ba shi ke ga. Wan naman kaza kenan. Naman kazan nan muna yanka shi kanana, she mu zabke shi, mun zabke shi nan she mu soya shi bisa bisa kamar yadda kike kallo. To ka soya shi bisa bisa haka. To in ka soya sai mun nan she ka fara sa, in da ka soya ka fara sa shi kifin da na farin ga. Ka make sure kifin ya faffashe ciki saboda yana da flavor da dai ba abincin. Amma in ya saura shi wuri guda, wani she ya tauna shi shi kaɗai. Yasa ake nika shi ka dama shi ko ya ke faɗi. To bayan kin zuba wan, sai ki kawo albasan ki.
Mu yawaita salati mu ninka istighfari, mu dage jama'a da ayyukan alkhairi. Da mun yi haka Rabba zai cika mana buri. Mu sauke haƙƙin da Rabbana ya ɗora a Ramadan. Azumin Ramadan wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. Eh, watan azumi wata ne na alfarma, da ka bayar Rabbana za ya ninka ma. A watan sadaka kankani yana daɗa girma, ma'ana mai sadaka ilahu zai ninka mar abadan. Azumin Ramadan wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. Bayar da kuɗi abinci duk mai sadaka, ka ba da kaɗan kuma ka je ka karɓi abinka.
Wani dai ya ce kamar cikin azumi ya za ka yi ka ci garin kwaki? Wannan ba she cikin azumi ba, ni ba shi zan ci ba, amma ina da mara lafiya saboda mara lafiya bakinta bai mata daɗi, shi sa Yana bari ka samu taste, ka iya ka ci abinci saboda yami ko sami-samin da ake faɗin nan. So bayan shi sai ka kawo wannan Maggi kenan, spicy ne wannan. Wan kuma shi ma duka dai Maggi ne. Kin gani? To, bayan wannan kin ga Maggin nan da shi nan sai su gamu su ba abincin miyan nan taste. Kin ga yanzu kifin kwankon nan ke ga, shi ma sai ki zuba. To, in kin zuba kifin kwanko, kin ga yanda yake. To, kin iya kika yi haka ki dafa shinkafa. Kin iya kin yi haka ki dafa taliya. To, amma wan mu gari ko muke sawa ciki da kuke kiran shi garin kwaki. To, in kin yi haka kin kare, sai ki zuba abin ganki. Can you move this for me, please? In kin yi shi haka, sai ki bar shi kamar minti 2 saboda komin ciki ya gamu ya yi abu guda. To, yanzu in kin kare, saboda garin nan in kin zuba shi haka zai bari ya yi kaman ya wase, I don't know, kaman ya yi busasshe, kuma ana son shi ya yi danko saboda ka iya ka ci. Shi yasa ruwan da muke dafa naman nan ba mu zubewa, shi yasa shi muke zubawa ruwan naman nan. To, in ka zuba ruwan naman nan, she ya bari, in ka zuba ruwan naman nan, kin ga yanzu ya yi kaman akwai ruwa ciki. To, wan gishiri ne, amma ba mu sa gishiri da yawa, gishiri kaɗan saboda kai ya bari abin ga sami-samin garin nan ya fita ciki ko ya yi ma abincin yawa. Kin gani, wan mun yi shi abinci ne na marmari, amma yana da daɗi. Shi yasa abokiyan hira, ran da kika zo ƙasa America zan miki wani. To yanzu abincin ya gamu. Abinda za mu yi ne yanzu, kin gani yadda yake da naman kaza da spicy da vegetables, everything. To yanzu she ki zuba garin kwakin haka. To kaki zuba shi gaba ɗaya, motsawa za ki ta yi. Okay. Motsawa za ki ta yi. Kin gani? In kika motsa ya gamu, she ki kuma kara. In kin zuba gaba ɗaya zai iya yayi diya-diya ko whatever, ban san ma da yana depend yadda kike son ƙarfin shi ne. Amma ni ban son mai ƙarfi. Even yata ma ba ta son mai ƙarfi. Sai ki kara kaɗan. Okay. Kin gani? Yau azumi na da kwana 9. Wanda ya samu ya ci duka ya ji daɗin azumin shi. Sai sa dan aiko fadan abokiyan fira a rarraba ma kowa, kowa ya dandana. Ni ban son shi yayi ƙarfi, shi yasa ba zan kara kaɗan. Kara kaɗan. Yasa ban son shi ya sa duka. It's okay. Ban son shi yayi ƙarfi ƙwarai. Wani dai ce garin kwaki ke ga. Yes. Abinci kullum sababbi na zuwa shekari. In kin sa hakan kin ga yayi ƙarfi ƙwarai, ake ki sa mai ruwa kaɗan.
Wan bai yi ƙarfi ba, bai yi taushi ƙwarai ba. Shi sa bai yi taushi ƙwarai ba kuma bai yi ƙarfi ƙwarai ba. Shi sa. To, abokiyan fira, ga abincin dai mun gama. Garin kwaki ne, gari ko kenan, da naman kaza da vegetables da komi dai yana da daɗi, kuma yamin shi na bari ka ji daɗin ci. Kuma ga juice da muke using shi, muna kiran shi aloe vera. Shi yasa za ki iya ki gama ki ci da marancin ga. Taki a kullum abokiyan fira. Shi yasa salamu alaikum.
Samu sukuni.